Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajil li waliyika alfaraj waj'alna min ansarihi wa awanihi ya karim. Yan uwa masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku, wato shiri da muke kawo muku mai taken Free Zakzaki. To yau ma dai a cikin shirin namu muna tare da babban bakon namu, wato Malam Abdulrahman Adam. Gafarta malam, barkanku da ƙarisowa.
Malam Shafi'u, barka dai.
To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye dai, muna ƙara taya ku murna na zagayowar wannan lokaci, wato wata da aka haifi manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda lalle kamar yadda malamai dai suke mana bayani, wannan wata ne da yake mai tarin albarka kuma mai cike da abubuwa da suke na farin ciki, kamar yadda aka yi bayani cewa ita al'umma ɗin da ta kasance cikin duhu, amma albarkacin manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zamto Allah ya yi mana baiwa ya kuma yi mana lutufi da samun manzon tsira wanda ya ka zamto ya tsamar da ita wannan al'umma ɗin. To insha Allahu zai zamto yau tattaunawar namu ya ma'ana ya koma ne zuwa ga abin da ya shafi haihuwa na manzon tsira, manzon rahama ɗin, da kuma yin amfani da irin wannan lokaci na farin ciki wanda Allah ta'ala ya fidda su al'umma ɗin cikin duhu ya kai su zuwa ga haske. Za mu so ya zamto mun yi amfani da wannan dama, malamai sun yi mana bayani dangane da yin amfani da irin wannan lokaci mai alfarma domin samun dama wajen yin abin da zai zamto ya kawo haɗin kai ga al'ummar musulmi baki ɗaya. To insha Allah, ga ta malam, za dai mu je zuwa gare ku kamar yadda muka yi bayani cewa wannan dai wata ɗin insha Allah zai zamto mun tattauna ne dangane da wannan haihuwa na manzon tsira, manzon rahama, irin halin da muke ciki na farin ciki, wanda irin wannan dai baiwa da Allah ta'ala ya yi mana na samun manzon tsira, manzon rahama. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya zamto ya yi mutum a daidai irin wannan lokaci, a daidai kuma wannan lokaci, a wannan zamani na manzon tsira, wanda yake shine manzo na ƙarshe, wanda kuma ma'ana shine cikamakin annabawa baki ɗaya, wanda kuma shine rahama ga talikai baki ɗaya. To lallai samun shi wani abu ne da yake samun shi ya fi samun kowane irin ɗan adam a bayan a doron ƙasa. To kaga wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne gare mu baki ɗaya. To insha Allah dai za mu waiwayo zuwa gare ku domin mu ji abubuwan da za ku faɗa mana dangane da wannan wata. To ga ta malam, gare ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Da farko Malam Shafi'u, kamar yadda kuka ambata, muna cikin wani kwanaki ne ko kuma wani wata ne wanda yake mai tarin albarka. Saboda me ya kasance na da albarka? Saboda fiyayyen halitta ya samu a cikin, an samar da fiyayyen halitta a cikin wannan wata ɗin.
Wato Albarka mai albarka shi ya zamto ya sanya wannan wata shi ma ya samu albarka ɗin.
Na'am, sai ya kasance idan muka dubi kamar ɓangaren gurarenmu, za ga tun kafin wata ɗin da cikin wata ɗin da bayan wata ɗin Na'am, ana ta bukukuwa da tarurruka da na maulidi na tunawa da zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta.
Har bayan sa ma akan yi rakon wata. Wannan haka yake.
Saboda wannan za mu iya cewa da wata ibara ɗin in ta inganta cewar kamar yana daga cikin haƙƙin da shi fiyayyen halitta yake da shi a cikin akan al'umma.
Gaskiya ne.
Za ka ga shi wannan tarurruka ɗin ana yin sa da nau'i'ika daban-daban da kuma za ka ga a gurare daban-daban, al'umma daban-daban da irin al'adunsu daban-daban. Duk menene? Saboda su ibrazin irin farin ciki da suke da shi na shi samun
Su bayyana, su fitar da farin cikin da ke tattare da su.
Na'am, na samun na awalan samun fiyayyen halitta ɗin da kuma zagayowar ranar haihuwarsa a cikin wannan yanayi ɗin ko kuma a cikin wannan zamani ɗin da ya kasance ita wannan al'umma tana rayuwa a cikin wannan zamani ɗin.
samun manzon tsira ɗin. Gaskiya ne.
Wanda idan muka ɗauki shi wannan aiki ɗin gaba ɗayansa, ita raya wannan aiki ɗin, raya sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi haihuwarsa, za mu ga yana daga cikin abin da malamai suke kira da sha'airullah.
Sosai kuwa.
Sha'airullah, duk da akwai mabambantan akwal da mabambantan fusko mahanga akan menene ainihi, amma akwai abin da aka yi ittifaki akai ko kuma aka fi raja akai, shine dukkan abin da zai kasance alama ne ta nuna da'a ga Ubangiji, ko kuma ya kasance menene abu, wannan alama ne na nuna wannan abin addini ne.
Gaskiya, ga Ubangiji.
Wanda duka wa'annan da wa'annan fassarorin guda biyu, idan ka duba sha'anin manzon Allah da yanda ake tashi da Na'am, da yanda ake tashi da bukukuwa na manzon Allah saboda dawowar ko kuma zagayowar ranar haihuwarsa, za ga cewar ya tara alami na cewar menene wannan da'a ne ga Allah, sannan kuma menene alama ne na addinin musulunci.
Gaskiya ne. Babban alama kenan. Na'am. Wannan haka yake. Na'am.
Saboda me? Idan ka duba duk abin da ake yi, ba za ka ga cewar taro ne da za a yi ko kuma maulidi ko kuma wani bikin da za a yi, za ka ga ana ambatan Allah. Ta yaya ake ambatan Allah?
Gaskiya ne.
Za ka ga ta hanyar karatun Alkur'ani ko kuma wa'insu azkar ko kuma wa'insu addu'o'i ko kuma wa'insu tunatarwa wanda mutane za su tunatar da su Allah, su tunatar da su manzon Allah, su tunatar da su addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi.
Alaihi wa sallam ya zo da shi.
Kaga wannan yana nuna menene abubuwa ne wa'inda idan aka yi riko da su za a yi biyayya ga Allah, kuma abubuwa ne wa'inda suke menene alamomi ne na addini. Kaga ya tabbata kenan ɓangaren wannan ɓangaren sha'air ne daga sha'air Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na biyu kenan.
Wato tuna irin waɗannan abubuwa zai zamto ya ɗamfara zukatan al'umma da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am, ga Allah. Na'am.
Duk lokacin da ya zamto suna tuna irin waɗannan abubuwa ɗin, to zai zamto ya ƙara musu ma'ana kyautata alaƙansu da kusancin su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Kusanci. Na'am, maɗaukakin sarki.
Na'am.
Na farko ke. Na biyu, sannan ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Daman daga Allah sai manzon Allah.
Wannan haka yake.
Zaka ga an ambaci manzon Allah ta ɓangaren daraja ɗinsa da manzila ɗinsa a gurin Allah, wanda saɓanin yadda zaka ga cewar wa'yansu suna da fahimta, wanda wannan fahimta ɗin sawa'un mutum ya sani ko bai sani ba wanda yake faɗa, sannan kuma wanda ya ji ya ji da ita ya sani ko bai sani ba, yana kawo zagon ƙasa ne ga addini da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewar shi manzon Allah mutum ne kamar kowa, ko kuma a'a, saƙon da ya zo da shi shine yake da mahimmanci amma ba wanda ya kawo saƙon ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaman kowa.
A'a, wannan da addini da manzon Allah duka abu guda ɗaya ne. Idan mutum ya ɗauki ɗaya ya bar ɗaya, to zai kasance menene ayyukansa daga ibada da mu'amalarsa dukkansu menene ba su inganta ba, saboda abu ne guda ɗaya a tare suke tafiya.
Gaskiya ne. Ya bar ɗaya. Gaskiya ne. Gaskiya su.
Don haka a cikin irin waɗannan taruka ɗin ana faɗin irin manzilan manzon Allah, irin darajar manzon Allah, sannan kuma a ambaci tun kafin haihuwarsa irin halin da ita Sayyida Amina ta samu kanta, bisharorin da aka samu.
Da irin bisharorin ma da aka yi tun annabawa ma kafin ma zuwan shi ma manzo Allah ɗin.
Na'am, ya kasance na'am, kafin zuwan manzon Allah ya kasance ta samu kanta a wani lokacin, da kuma lokacin haihuwarsa yanda ya zo da tsarki da irin haihuwar da ba a taɓa yin irinta ba.
Gaskiya.
Duka tarihi ya ambaci wannan irin wa'annan ake ambata a wani lokacin. Sannan kuma da bayan haihuwarsa yanda ya kasance menene akwai mu'ujizozi da yawa da suka bayyana a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Da suka bayyana.
Sannan tun daga farko bayan nan kuma ana ambata irin daga yarintarsa har zuwa samartakarsa, daga wanda zaka samu cewar akwai darussa wanda ya kamata ya kasance al'umma ba ma ta musulmai ba kawai ta ya kasance ya zama mata menene turba ne wannan da madubi, abin koyi.
Abin koyi. Gaskiya ne.
Mutum ya kasance tun daga yarantarsa ya menene ya ɗan farantu akan irin wannan koyarwar ta irin wannan rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi ta tun daga yarantarsa har zuwa menene samartakarsa.
Gaskiya. Alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Sannan iyaye ma ya kasance sun tarbiyyantar da 'ya'yansu akan haka, wanda hakan zai kasance menene tun farko shi dan adam akan kansa ya kasance ya gyara tsakanin wannan, zai kasance ya gyara tsakaninsa da mahaliccinsa da sauransa, tsakaninsa da menene da al'umma baki ɗaya.
Al'umma ma baki ɗaya.
Haka haka kowa in ya gyara kansa akan wannan turba din, sai ga al'umma gaba ɗaya menene ta gyaru yanda menene Allah yake so ya kasance ta kasance.
Gaskiya. Na'am. Malam Abdulrahman, kaman wannan bayanin da kuka kawo cewa akwai wasu wanda da dama ko mu ɗauka za mu ga cewa ko rashin fahimta ko ba su san ma wane ne manzon tsira ɗin ba, ko menene ya sanya hakan, ko kuma ta wani ɓangaren za mu ce ƙila ko hassada ne ko kuma baƙin ciki ne, suna jin cewa ƙila wata ni'ima ce da ba a karan kansu ba ko menene oho.
Wannan kenan. Na'am.
Za ga irin fassarar da suka yi wa manzon Allah ɗin da yake irin yadda suke nuna shi suke siffanta wa al'umma cewa shi mutum ne irin kowa. Za ga wani abu ne da ya saba ma hankali.
Na'am.
Hatta yanzu idan muka kalla yanzu a duniyance, za ga Allah subhanahu wata'ala yakan yi al'umma, yakan yi mutane daban-daban.
Ya saba ba. Suna da martabobi daban-daban, darajoji daban-daban.
Kuma kowanne in ka duba za ka ga akwai irin baiwan da Allah subhanahu wata'ala ya masa.
Na'am.
Wanda da ka kalli wata irin baiwan za ka ga cewa lallai kai ka rasa wannan irin baiwa ɗin.
Na'am.
To wannan ma fa kenan a tsakanin mu mutane kenan ma. Ballantana manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shi ya zo da dukkanin shiriya, shi ya zo da dukkanin sa'ada, shi ya zo da dukkanin haske.
Ka gani? Sannan kuma har batun mu'ujiza da kuka yi da sauransu, irin abubuwan da ya zo da shi ya saba, ya sha bamban da irin mutane wanda suke kawai a adi haka.
Na'am. Wanda annabawan barin annabawan mutane, annabawan farko, annabawan da suka gabace shi da mursalai, duka kowa ya zo sai ya ambace shi, kuma ya yi kamar ya yi fatan ya kasance a cikin al'ummarsa.
Amma kuma saboda ƙiyayya a kwatanta shi a ce wai kamar sauran mutane ne. Gaskiya. Yana al'ummansa.
Amma wannan bawan Allah a ce shine mutum ne Kamar kowa. Na farko kenan. Sannan abu na gaba wanda za ka ga ana ambato a cikin irin tarurrukan maulidi na tunawa da fiyayyen halitta shine kafin nubuwa ɗinsa da bayan nubuwa da bayan an aiko shi. Za ka ga cewar menene abin da ya hada sadaukarwarsa da ibadarsa da irin mu'amala ɗinsa da irin jarumtarsa, mu'amalarsa wadda za ta kasance ba ta keɓanci da musulmai ba ko kuma iyalansa ko kuma mazauna Makka kawai ba ko Madina.
Kamar yadda dai aka ambace shi cewa shi rahama ne ga talikai baki ɗaya.
Na'am. Shi rahama ne ga talikai baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Abin da ya shuhura a al'amuransa, ɗaya daga cikin abubuwan da suka shuhura ga mu'amalolinsa da sauran mutane shine riƙon amanarsa.
Wannan haka yake.
Wanda idan aka ɗauki dukkanin abin nan ɗinsa, dukkanin akhlaq ɗinsa ko kuma dukkanin yadda yake mu'amala da tsakaninsa da mahaliccinsa da tsakaninsa da iyalinsa da tsakaninsa da sauran mutane, za ka ga abun koyi ne wanda in mutane muka ɗauka muka hau kan wannan turba ɗin, za ka ga menene tsakaninmu da Ubangijinmu ya kasance menene ya gyaru, kusancinmu da Ubangijinmu ya ƙaru, zai kasance mu da sauran mutane menene ta ƙara samun menene, mun ƙara samun kusanci, babu wata matsala.
Da mahali. Gaskiya. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To duka ire-iren wannan za ka kasancewar an shaide shi da mu'amala daga ciki shine an shaide shi da riƙon amana da ire-iren wannan.
Sosai kuwa. Wannan haka ne.
Sannan kuma abin da yake da matuƙar muhimmanci wanda ake ambato a guri ɗin nan shine irin ihtimamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wannan al'umma ɗin.
Wannan haka ne.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kullum ƙoƙarinsa ya ga cewar ita wannan al'umma ɗin da ya kasance ya zo da saƙo, ya kasance shi kansa a cikinta kuma ya zo musu da saƙo a cikin wannan al'umma ɗin, ya kasance ta samu dukkanin alkhairan wannan saƙon da ya zo da shi, dukkanin sa'adar da suke cikin wannan saƙo ɗin sun same ta, sa'ada duniyarsu da lahirarsu.
Saƙo. Wannan haka ne.
Daga cikin abubuwan
Wato in mu duba dai za mu ga a rayuwan shi dai da kuma yanayin tausayin shi ga al'umma, za mu ga a har kullum yakan mahimmantar da al'amarin.
da al'ummarsa.
Kamar yadda yaka zo a tarihi cewa hatta lokacin da zai yi wafati, abin da yake ta tunawa shine al'ummansa, al'ummansa.
Na'am. Al'ummarsa, al'ummarsa, na'am.
Yanayin yadda ma'ana bayan tafiyan shi, yanayin yadda al'umma za su samu kansu a ciki da sauransu, shine abin da yake tunani da kuma abin nan ɗin shi. Saboda haka duk wani mahimmantar wanda ya mahimmantar al'amarin mutane, shi ya zamto rahama ne gare su.
Na'am.
Saboda haka duk abin da zai iya haskaka musu su fahimci Allah ɗin su kai ga Allah ɗinsu, su ma'ana su samu ma'ana ɗaukaka na duniya da lahira da arzikinsu na duniya da lahira, shi yake ƙoƙarin sanya su.
Su fahimci sa'adarsu. Na'am. Da lahira. Ya ga menene ya ɗora su akan turba.
Na'am.
Daga cikin farkon abin da za mu iya fara ambata daga cikin irin yadda yake mahimmantar da al'ummarsa shine abin da ake kira takamul.
Muhimmantar.
Ya kasance su kai wani gaci, su kai wani ƙololuwa wanda shine hadafi, shine ta wace hanya?
Wanda shine hadafi kuma dama na halitta ɗin.
Ta hanyar da ya zo musu da addini, addinin musulunci.
Gaskiya.
Ya kasance ya zo musu da addinin musulunci, addinin da yake a ciki sa'ada su take, duniyarsu da lahirarsu, a ciki dukkanin wani rabo na alkhairi yake.
Wannan haka yake.
Ya kasance ya zo musu da wannan addini lokacin da ya same su menene cikin duhun jahilci, cikin suna batan da su ya kasance suna bautar abin da ba san menene shi ba, baya amfanar da su duniyarsu da lahirarsu, ba su san shi ba.
Duhun ɓata. Bai amfanar da su kuma. Sosai.
Dan da sun san hakikanin abin da suke bautawa da ba su bauta masa ba.
Da ba su bauta masa ba.
Kaga shi yake nuna cewa ba su san me ma suke bautawa ba.
Gaskiya ne sosai. Gaskiya.
Ya same su a cikin wannan yanayi din, ya kasance ya tsamo su daga wannan duhun jahilci din da rashin sani din ya zuwa ga haske na shirya, haske na imani, haske na ilimi, haske na addini. Ya kasance menene ya haskaka musu. Kaga wannan ƙarshen rahama kenan. Tana daga cikin dalilan ko kuma abubuwan shawahid din da ake sawa shi ake kiransa menene rahama ne ga al'umma.
Sosai kuwa. Ga al'umma baki ɗaya.
Na farko kenan. Abu na biyu sai ya kasance menene yayi inqaz ɗinsu. Ya yi inqaz ɗinsu daga menene, daga wilaya ta ɗawagit. Ta yi kasance a wancan lokacin, Malam Shafi'u, sai ya kasance mutane akwai waɗanda suna na ɗawagitai ne, suna menene amr bin nahyi ne, suna amr, na'am, suna amr bin nahyi, suna kuma umarni da na'am, suna kuma umarni ga abin da kar a yi shi, kuma suna hayi ga abin da menene aka ce a yi.
Ko nahyi bil amr kenan. Ya kamata a yi shi.
Bil aks in amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Anil munkar.
Sai ya kasance abin da suke yi kenan. Ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna wa al'umma cewar ga abin da ya kamata su yi, ga wanda yake ba da umarni, ga kuma abin da ya kamata, ga umarnin da ya kamata ku bi, ga abin da ya kasance kar ku yi.
Kamata su yi. Su kuma waɗancan kaga za Idan muka duba za mu ga hatta a yanayin umarninsu da hani din nasu, za mu ga a har kullum su sukan yi umarni ne da abin da zai zamto akwai manfa'a gare su, amfanuwa gare su.
Na'am, kuma ya saba wa mahalicci.
Yawwa, sannan ko hani su yi, to suna hani ne akan wani abubuwa, wani cutuwa da zai iya kawowa zuwa gare su, saboda haka akan shi suke yin hani. To amma shi za ga manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da zai dora al'umma din, yakan dora su ne akan abin da Allah ke so.
Na'am, abin da Allah ke so.
Sannan kuma ya hane su akan abin da Allah bai so, domin su kai ga samun wannan ɗaukaka ta duniya da lahira.
Abin da kullum yake nuna, yake ƙoƙarin ya dora su akai, akan turbar da yake dora su akai, shine abin da za su ya kasance sun dace, ya kasance sun samu rabo, ya kasance sun fita daga ainihin duhu, daga jahilci, daga rashin sani.
Wannan haka.
Abin da kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, daga cikin irin abubuwan da ya dinka ya kasance ya bau wannan al'umma din na alkhairai, shine zaka ga akwai abin da ake kira tazkiyatul akhlaq, ya kasance ya gyara halayyarsu. Shi da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kasance menene aka turo shi, sai ya kasance ya yi ƙoƙari ta wannan fage din, ya kasance menene ma damar ya kaga mutum yana cikin wata halayya ko kuma yana aikata wasu halayya wanda zai kasance wannan babu akhlaq a ciki, ko kuma babu tarbiyya, ko kuma babu adab a ciki, zai kasance menene ya yi ƙoƙari ya dora shi kan hanya, sawa'un mutum ɗaya ne ko kuma a shi al'umma ce gaba ɗaya.
Musamman, na'am.
Wanda da ƙaulinsa fiyayyen halitta yake cewa al-islamu husnul khulq. Shi gaba ɗaya Musuluncin ma shine menene ya kasance mutum ya zama yana da kyakkyawan akhlaq.
Musuluncin.
Saboda menene? Saboda shine zaka kyautata mu'amalarka tsakaninka da kanka, tsakaninka da mahaliccinka. Saboda idan ka san kana duk wanda ya kasance akhlaq ɗinsa mai kyau ne, to ba zai yi abin da menene mahaliccinsa ya hana shi ba, kuma ba zai ƙi yin abin da ya umarce shi da yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sannan kuma ba zai takura shi kansa tsakaninsa da nafs ɗinsa, ba zai kasance ya shiga haƙƙin nafs ɗinsa ba. Saboda idan da za a koma tsakanin shi mutum da nafs ɗinsa, tana da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kanta, da ire-iren wannan bahasin yana mahallinsa. Sannan kuma da shi da sauran al'umma.
Akwai littafi ma musamman na Imam Zainul Abidin, Risalatul Huquq, da ya kawo, wanda duk ya kawo waɗannan haƙƙoƙin, hatta haƙƙin ma'ana ganin ka da ji da sauransu, da abokan zama da abin da ya kama da haka, kowanne Gaskiya ne.
Haƙƙin yawa duka irin wannan ɓangare na jikin ɗan adam yana da haƙƙi a kansa. Sannan kuma kaga idan muka je ga ɓangaren sauran mutane, iyalinsa ma, mu fara da iyali, 'ya'yansa, matansa, iyayensa da sauransu, kaga su ma suna da haƙƙi a kansa. Sannan kuma da sauran al'umma baki ɗaya. To wannan ma dama mutum ya kasance yana da wannan akhlaq ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya cike shi, ya cika shi, zai kasance menene duk wannan jawanib ɗin menene zai kasance mutum menene ya samu kansa fes, saboda ya ɗauki ya hau kan turbar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora wannan al'umma din akai. Sannan daga cikin irin abubuwan da ya zo wannan al'umma din na alkhairai shine qiyamun nas bil qist. Saboda menene? A lokacin, Malam Shafi'u, ya kasance ana tsantsan tsagwaron rashin adalci da zalunci. Sai ya kasance a lokacin ana yaƙe-yaƙe, wanda yake da ƙarfi ya fi kawai, in mutum ya da ƙarfi sai ya kasance ya danne mara ƙarfi, sawa'un da yaƙi ne ko kuma a'a ba da yaƙi ba ne, shi da shi ne kawai. Sai kasance har ma ba ya danne shi ba, ya ƙwace masa abin da yake da shi ba, a'a zai mai da shi ma bawansa ne, zai bautar da shi ne. Daga cikin mummunan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu al'umma a wancan lokacin na ɓangaren rashin adalci shine yadda ake tauye wa mata haƙƙinsu. Ya kasance misali ba sa gado, ya kasance ba su da wata hurriya, ya kasance misali in mijinta ya rasu sai ya kasance ita ba za ta ƙara yin aure ba, ya kasance ire-iren wannan.
Ta a cikin kayan gado ne, ita ma a raba da ita kawai.
Na'am, abin da ya fi muni shine ya kasance da ranta abin ne ta, ba a kashe ta abin ne ta ba, a'a da ranta abin ne ta. Kuma mummunan al'amarin uba ne zai yi wannan aikin, uban da ya haife ta. Lokacin da idan mutum ya samu ɗa aka ce an masa haihuwa, idan ya ji an ce abin da zai fara tambaya shine me aka samu.
Aka samu.
Idan ya ji an ce mace aka samu, to shikenan shi gaba ɗaya ɓacin rai.
Za a ga canji a fuskarsa.
Ba zai ci kai babban jarumi ba a wancan lokacin sai ya ji ya ɗauke ta da ranta ya binne ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane a cikin wannan yanayi din, ya kasance menene ya fitar da su daga wannan tsantsan tsagwaron zaluncin da suke wa kawukansu, don wannan zalunci ne akan kan mutum ya tashi irin wannan aiki din. Sannan ya wa iyalinsa misali yarsa ko kanwarsa ko wani abu makamancin haka, sannan da al'umma baki ɗaya. Al'umma baki ɗaya, misali mutum yana da miji, mace tana da miji, Ya mutu a hana ta yin wani aure din.
Subhanallah.
Wannan al'umma wannan zaluncin da aka yi wa al'umma baki ɗaya, ko a hana ta gado, ko a tauye mata haƙƙinta, ko a ɗauke ta kamar wata ala ce wadda idan aka gaji da ita sai a canza ta da wani abu, a canza ta da wata, kamar riga can aka canza sai a canza.
Sosai. A cire kawai.
Na'am, mutum yana da su bila adadin ba a bisa tsarin da shari'a ta shimfiɗa ya kasance mutum ya yi mu'amala da su ba, ya kasance yana mu'amala da su kawai.
In ya ga yau yana da buƙatan wannan sai ya ɗauko ya sa wannan, yau ya ga bai da buƙatan ta shikenan.
Na'am, shi haka ake mu'amala tare da su.
Subhanallah.
Sai kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsarkake wannan al'umma din, ya dora ta akan tafarkin da ya dace, ya haska mata hanya, ya kasance ya karantar da ita, ya ilmantar da ita, ya kasance tana amfani da shari'a da ilimi da hankali.
Gaskiya.
To kaga duk irin wannan yana nuna menene ihtimamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan al'umma din.
Alaihi wa sallam. Wannan haka yake.
Daga cikin irin abubuwan da shine abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan al'umma din shine raf'ul ikhtilaf. Ya kasance irin samun saɓani a cikin al'umma.
Saɓani a cikin al'umma.
A wancan lokaci din yanda Larabawa suka shahara da ƙaba'il, ashira, kuma har yanzu ma wanda yake zaune kusa da su ko a cikin su zai san haka.
Gaskiya. Har yanzu. Ya san na'am.
Na'am, dukkan wata ashira zaka tana da shugabanta da sauransu ire-iren wannan. Sai ya kasance Malam Shafi'u ana samun rashin tafahum, ana samun saɓani tsakanin su, ya kasance menene ya kai har da zubar da jini ko yaƙi.
Sosai kuwa. Subhanallah. Ga batun irin ɗaukan fansan jini da sauransu ɗin nan a ɗau shekara da shekaru ana ta fafatawa.
Na'am, ɗaurin kuma Malam Shafi'u, abin da zai ba mummunan al'amari din shine ɗaukan wannan jini din ko kuma haƙƙin jini din gadar sama ake yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Yanzu misali idan wannan ya kashe wannan, in ba su samu damar kashewa ba, to shi wanda ya gabace su zai wa 'ya'yansa ko jikokinsa ko na bayansa a taƙaice wasiya cewar muna bin wane ko gidan wane ko kabila wane jinin wane.
Wasu ce. Jini. Subhanallah.
Kuma abin da zai ƙara munantar da al'amari din shine ya kasance akwai ashira din mustawa mustawa ne, rutuba rutuba ne. Sai ya kasance akwai rutubar da idan aka kashe mata ɗaya to ita 10 za ta yi ko wani adadi mai yawa.
Za ta kashe 10. Subhanallah. Tana ganin jinin ƙabilansu ya fi na wancan ƙabilan daraja.
Na'am, ya fi na wancan kabila, saboda ko in mutum ya karanta tarihi ko kuma abin nan adab na Arab, wanda zai ga a ciki zai fahimci irin menene rutuba rutuba din da suke da shi na menene na ita wannan kaba'il din ko ashira din da suke da ita, wanda a daidai a mustawa mustawa su a irin wannan mustawa suke bin menene bin haƙƙin jinin su. Ya sam
Wato su gaba ɗaya sun kau da kai da wannan koyarwa na manzon tsira manzon rahama, kamar yadda ya zo yake cewa inna akramakum indallahi atqakum.
na'am,
Wato su a wannan lokacin babu, kawai wasu abubuwa ne suke kallo, su mi'iyari da sanya a gabansu na cewa na san zuciya cewa wannan kabila ta fi wannan kabila, kamar yadda kuka kawo misali cewa zai iya yiwa wannan kabila din ta kashe dan wancan kabila din, sai su ce to su kuma za su ɗau fansa mutum 10 za su ɗauka.
atqakum la babu irin wannan. Na'am, na san zuciya. Eh, na'am, eh eh, na'am,
Kaga wannan wasu mi'iyari ne, wasu abubuwa ne da suka sanya bisa ga san ransu, su ji cewa eh a'a su ne su sanya cewa alamu kaza ko abu kaza da abu kaza, ko wannan ita kabila din tunda tana ɗaukaka Allah ya hore mata dukiya ko abin da ya kamata ko mulki, saboda haka in aka kashe mata ita ta zo kashewa to sai ta ninka 10.
bisa ga san ransu.
Kaga wannan wani abu ne da yake mummunan al'amari.
Kuma zai tabbatar mana da cewa a bisa son zuciya suke, saboda mutum zai iya ikirarin a lokacin babu shari'a babu addini, amma ya akwai hankali, akwai insaniya.
Gaskiya. Akwai hankali, wannan haka yake.
Insaniya tana hukunta wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Ko da za ka ɗauki fansa ya ka ɗauki shi daidai abin da aka yi maka, hankali kuma yana hukunta haka. Amma ta kaga cewa a wancan lokacin ai akwai insaniya, akwai hankali, saboda a cikinsu akwai waɗanda akwai abubuwan da suke a shari'a ta tabbatar da su munanan al'amura ne, amma kafin zuwan shari'a din su ma sun yarda da wannan al'amarin mummuna ne, kamar ƙarya.
Gaskiya ne. Sosai. Gaskiya. Gaskiya ne sosai kuwa.
Ƙarya ba su yarda da ita ba. In mutum ya ƙarya a lokaci din zai kasance menene yana ji kamar ya ruguza kansa, na kimarsa ta zube gaba ɗaya.
Ƙimarsa ta zube gaba ɗaya.
Sannan kuma akwai abin da akwai daga cikin abin da ya kasance menene sun yarda da shi, irin kamar ya kasance irin girmamawa ko kuma jagoranci da ire-iren wannan.
Gaskiya.
To me yasa bai abin da ya shafi irin wannan ɓangaren jini da sauransu ba za a yi tatbikin irin wannan ba?
A kau da kai gare shi ba.
Na'am, ko kuma a ɗabbaka abin da hankali ko insaniya ta hukunta a wancan lokaci din ba.
Na'am. Na'am, to gafata malam, ana yi min alamun cewa lokaci yayi kamar da za mu ɗan ɓulla hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Daga
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wanda yau muke kawo muku batun ko muke tattaunawa dangane da wannan wata mai albarka, wato wata da aka haifi manzon tsira Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allah muna yi muku alkawarin cewa wannan lokaci din akwai baki da insha Allah idan muka dawo za mu tuntube su, wanda za mu tattauna da su. Akwai Malam Sidi Munir daga Sokoto, akwai kuma Said Khidir wanda da Kano kenan. To da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Muna cikin yanayin da fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada ummata nasarullah. Muna cikin yanayin da fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada ummata nasarullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada ummata nasarullah.
Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki, asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko ba daɗe wata ran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla. Ilahu kai yi salati a wurin manzo mara irgawa, a sada alayensa waɗanda dabinsu ake dacewa. Jirgin Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dankar da mu taɓewa. Duk damuwa in ka yi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacinsu ilahu ka dube mu. Ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambola.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada ummata nasarullah.
Labai ka abban shuhada sayyid Zakzaki jagorana. Ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina. Idan na duba ban ganka ba sai na ji na.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na ku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. Kuma kamar yadda dai muka yi muku alkawari cewa insha Allahu wannan lokacin ma muna tare da manyan bakinmu wanda za su ba da tasu gudunmuwan, wato Sidi Munir kenan daga Sokoto da kuma Said Khidir. Insha Allahu idan waya ta ba mu haɗin kai za mu ji ta bakin su. To gafata malam, kun ɗauko bayani kuma sai zamto lokaci yayi da muka ɗan ɓulla hutu na ɗan gajeren lokaci domin a ɗan numfasa haka. To insha Allahu yanzu mun komo zuwa gare ku, insha Allahu za mu ji ta bakin ku.
Malam Shafi'u, irin wannan alkhairai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ga wannan al'umma din, sai kasance ya tarbiyyantar da su akan haka. Sai kasance a ƙarshe ba ya bar su haka bane, sai ya kawo musu dalilai da karantarwa wanda li'itmamil hujja na nuna musu wannan Na'am, wannan wazifa ce a kanku, kuma abin da yake wajibi dole a aikata shi, haramun dole a bar shi.
Don a cika musu hujja.
Ku mas'ulai ne akan wannan al'amari din, menene gobe kiyama. Kaga ba mujarradin mutum ya sani bane kawai, ba mujarradin ya koya bane kawai, a'a, ya kasance yayi da ikhlasi na farko, sannan ya koye shi haƙƙa tuƙati kamar yadda ya kamata iya iyawarsa, sannan kuma ya kasance ya aikata abin da ya koya, ya aikata ta wajen abin da aka ce mai yayi yayi, ya bari ya bari, a inda aka ce yayi yayi, a inda aka ce ya bari ya bari, da kuma da wanda aka Yayi yayi da shi, da wanda aka ce ya bari ya bari tare da shi. Wannan shine iya lahir ya kasance.
Insha Allah ga ta malam, akwai Malam Sidi Munir gashi akan layi. Na'am, assalamu alaikum ga ta malam. To masha Allah malam, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. To gata malam, da yake dai har yanzu muna nan a batun abin da ya shafi wannan batun wata din na maulidi, to amma dai insha Allah kafin mu je kai tsaye ga batun abin da ya shafi maulidi din, masu kallo za su so dai su dan ji ma'ana halin da su Sayyid suke ciki, tunda kusan abubuwan a dan wannan lokaci dai abubuwan shiru, babu wani bayani da ke fitowa dangane da yanayi din da suke ciki. Ba mu sani ba ko akwai wani labari da zai zamto na halin da suke ciki din wanda za a bayyana masu kallon mu. Na'am, Sidi na tare da mu kuwa? To da alamu dai kaman babu sauti din ga ta malam. To masha haka ne, wato kamar yadda muka yi bayani dai dangane da shi wannan wata din.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kamin shiga dai, ko da yake ina ganin cikin duk watan na dai na maulidi wannan makon da ya gabata.
Gaskiya ne.
Juma'a kenan yau ina magana sati guda.
Na'am.
Akwai labari da muka samu cewa jikin su malam ya tashi.
Subhanallah.
Da yake dama tun wancan karo na san maganar da muka yi baya da gidan talabijin na Wilaya.
Gaskiya ne.
Na sanar da su cewa lalle tun wancan dawar da aka yi da su malam har yanzu ba wani mataki ta ɓangaren ita jahiliyar ta ɗauka a jikin malam.
Gaskiya ne sosai
kuwa. Haka lalle satin ya gabata abin ya ɗan ba tsoro irin yanayin da jikin ya ɗan ƙara ɗagawa, musamman ma abubuwan da aka san na cututtukan da ke jikin su malam ɗin.
Subhanallah.
To har zuwa dai yanzu da nake magana ɗin lalle ba wani kwakwaran abu, musamman ma dai ita ta ɓangaren da ita ma malama ɗin.
Na'am.
Ba wani kwakwaran abu ta gehen su malam dai da muka jiya na diba lahiya, tun da dama an kai matuƙar cewa ba a iya samun lafiya ta su likitocin da suke nan na diba, an kai ƙarshen al'amarinsu.
Na'am. To masha Allah. To ga ta malam, muna godiya sosai. To insha Allah za mu gangara batun abin da ya shafi maulidi, wanda mun san wato zagayen maulidi da kuma tarurruka na maulidi wani abu ne da ake gudanar da shi a dukkanin faɗin duniya baki ɗaya, wanda su ma almajiran Said ba a bar su a baya ba kamar yadda shi malam ɗin ya ka koyar. A bana ma dai mun san cewa dai ana ta ƙoƙari kuma an gudanar da abubuwa dai wanda dama kamar yadda aka sani tun daga farkon wata ɗin akan gudanar da bukukuwan maulidin har zuwa ƙarshen wata.
Gaskiya kusa ana iya cewa kama mauludi musamman a bana a wannan shekara ya ɗauki wani sabon salo. Wanda kamar dai mu a tamu fahimta wata karama ta malam ta bayyana a wannan mauludi din, wanda duk wanda yake tare da wannan harka yana ganin irin haka, amma dai ba sabon ba abin da yau mu dai a nan Sokoto muka gani a ɓangaren fitowar da 'yan uwa suka yi, musamman ma dai barazanonin da suka gabata a Ashura a wajejen muzahara, musamman nan Sokoto.
Gaskiya ne.
Akwai lokal gamomin da ita jahiliya ta dira da kuma tsoratarsuwa nan cikin garin Sokoto da suka yi tun daga kusan ina iya cewa kwanuka kamin a kawo 12 ga wata. Sun yi ta jerin gwano wanda suke biwa ta gidan su sun Malam Shahid Malam Kasim da kuma markazin 'yan uwa. In ce Husainiya da kuma tsohuwar markaz, duk dai saboda su ba da tsoron kada a yi. To amma alhamdulillah abin da ba mamaki duk ba hitowa da 'yan uwa suka yi a yau, da yake mukan yi shi na Sokoto, Kebbi, Zamfara matsayin yanki guda.
Na'am.
To gaskiya mun yi mamakin irin lokacin da 'yan uwa suka ɗauka. Wasu kusan ma ana iya nan Sokoto suka kwana tun daga wajejen Kebbi, Jega, Da sauran irin Gusau, Zamfara kenan. Da duk kewayen da Sokoto ɗin an hitowa iyakar ganin mutum, musamman ma dai kamar 'yan uwana da kishirwa ta abin da wancan lokaci jahiliya ta yi na yunkuri na dankwahe hitowa Ashura.
Wannan haka.
To wannan sai zama an yi hitowar da kama ya bayyanar da cewa lalle dai ita harka ɗin ba a iya maganin ta ta hanyar ƙarfin bindiga kamar da su malam cewa. Tare da yan uwa sun san akwai duk abin da akwai, amma dai lalle kamar yau an amsa kira, an cika Sokoto kuma da hamasa.
Gaskiya ne.
Kowane janibi ka gani, kusan ma ana iya cewa sahu ba wai mutum biyar biyar da muke jerawa ba, gaba ɗaya na zai zamanto cewa aka cika titi, kuma har zuwa ƙarshen muzahara ɗin yan uwa zuwa su kai. Lalle alhamdulahi abin ya yi tasiri har gama jama'ar gari waɗanda suke biye da ita muzahara ɗin.
Na'am. To masha Allah, gafarta malam, kamar yadda labarai ke shigo mana cewa kamar su ɓangaren hukuma ɗin sun afkawa 'yan uwa lokacin da ya zamto ana gudanar da wannan taro ko wannan zagaye na mauludi, ya abin yake? Na malam na tare da mu?
Ok, wato gaskiyar magana irin dai kan ba mu abin na a kila a ce afka ta irin haka nan, saboda mun yi muzahara, an yi jawabin kammala muzahara, an ƙare, kusan ana iya cewa ni dai kai na hanna kai masauki na da duk saura mahi yawa, amma akwai waɗanda sukan tsaya saboda ko ta kwana haka bayan muzahara ɗin. To na aka samu yan iskan gari wasu su ma ɗaiɗaiku haka sai suka yi suka ga ita harka, musamman ma dai sun yana don su ja 'yan uwa, kila misali su riƙe jahiliya ya zama ta samu cin karenta babu babbaka, da yake dama bayan muzahara ɗin mun ji labarin sun fito. Amma dai har muka bar wurin ba su iya isko su in ba waɗannan da su waɗannan matasa ɗin da suka yi gangi suka yi ta kan 'yan uwan su, ko 'yan uwan kuma suka wace suka yi tsaye suka kore su. To sai zamanto daidai sun kore su ɗin, jahiliya ta zo wajen da motoci guda uku haka. To kuma cikin iko Allah sai zan dai ba su iya samun abin da suka so, don an ce sun yi kame kame, amma duk mafi yawan mutanen gari ne suka kama waɗanda suka yi, wani ko yana akan babur ɗinsa, wani ko akan hanya, sun ɗauka cewa 'yan uwana, amma mafi yawa duk an baro wurin hakan ga. Waɗannan iskan gari dai na aka sai amfani da su su ja su 'yan uwa, sai a tsaya ya rigima da su, sai ba su samu haka ba, ana kora su kuma sai ya zamanto cewa 'yan uwa sun kora su sun wuce a guje haka.
Na'am. To masha Allah. To gafata malam, da ƙarshe wane irin kira za ku yi musamman ga al'umma baki ɗaya domin yin amfani da irin wannan dama ta wannan wata mai albarka na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen samar da haɗin kai tsakanin al'umma baki ɗaya?
To alhamdulillah, wannan wata na maulidi kamar kusan ana iya cewa wani alami na wanda ya kamata malamai ya zamanto ya zama musu ibra, abin lura akan cewa ma'aiki mai kira da aminci, yanda ɗariƙa da wanda ba ɗariƙa ba, kila da masu 'yan shi'a, duk dai manzon na suke farin ciki a kai ne.
Sosai kuwa.
Ya kamata ya zama wannan abin da muka haɗu a kai ne shi sa kila kowa ya shiga taitayi ne ta ɓangaren kafirtawa.
Gaskiya ne.
Tunda wani abu na wanda kama ana iya cewa tushe na kenan wanda ya haɗa mu, bai kamata reshe shi kuma shi raba mu ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Kuma ga illola da ake ta samu ɓangaren waɗanda ma ba musulmi ba, suna ganin wani abu ta janibinmu na kyamar juna ko kuma kafirtawa.
Gaskiya ne.
Don haka lalle kira na a nan al'ummar musulmi su bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Gaskiya ne.
Wato ku riko da igiya Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Wannan haɗuwan mu shine ƙarfin mu.
Gaskiya ne.
Rarraban mu ita ko raunin mu take bayyana, sannan ba za mu samu wani ci gaba ba ma dama ba haɗewa mun kai ba. Sannan fitintunu kamar da Allah ta'ala ya ce Za a same su a bayan ƙasa ma dama akwai rarraba.
Gaskiya ne.
Musamman ma dai irin kyakkyawan misalin da jagoranmu, Allah ya kara mishi lafiya, Sai da Ibrahim Yakub El-Zakzaky yake basuwa na wani mako da ake ambata na wahada, wanda yake haɗa kan dukkanin al'ummar musulmi tare da bambance-bambancen mazhabinsu ko ɗariƙunsu, kuma a kira su a tare da mu Ke jawabai, ko da ko wanda fahimtar su ta za su haɗi a kanmu.
Ilahi. Sosai kuwa. Gaskiya ne sosai.
To wannan na san cikin iko Allah ya shahara, kuma har da'irori mun yi koyi da shi, mukan kira tarurruka irin waɗannan a irin wannan wata saboda mu kusanci juna.
Gaskiya ne.
Ya zamanto cewa ba wai sai mun ce mun raba mutum da abin da shi shika yi ba ko mu ya raba mu.
Gaskiya ne.
Amma dai mu fahimci muhimmancin wasu abubuwa waɗanda kamar kowaye na sun haɗa mu.
Gaskiya ne.
Alƙur'ani ɗaya ɗan Shi'a yake karanta, haka kuma ɗan Izala yake karanta shi, babu wani na biyu.
Gaskiya ne.
Haka kuma alƙiblar da muke kalla muna sallah guda ce da ɗan Shi'a yake kallo, kuma guda ce ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa shi ke kallo.
Sosai kuwa.
To dukkanin ire-iren waɗannan manzonmu shi ma a wannan shi wanda muke murna lokacin haihuwa ta, to shi ma kuma shi ya haɗa mu.
Sosai kuwa.
Shine manzon ɗan Shi'a, shine manzon ɗan ɗariƙa.
Gaskiya ne.
To ire-iren waɗannan ya kamata mu yi la'akari da su, ya zama ba mu yi rarraba ba, saboda su uwaye tushe reshe na muke riƙewa muna rarraba ta wannan janibi.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna fata ya zama wannan wata ɗin ya haɗa ka al'ummar musulmi bisa ga isharorin da ke tattare da shi.
Insha Allah, insha Allah. To gafata malam, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. To masha Allah. To masu kallon mu, kun dai jiyan da
To ni ma na gode, Allah ya tashe ku lahiya kuma ya ƙara bunƙasa wannan gidan talabijin.
To ilahi amin, muna godiya sosai. To masu kallo, kun dai ji yanda tattauna tamu ta gudana da Malam Sidi Munir kenan daga Sokoto, wanda da farko da ya ɗauko mana bayani dangane da halin da su Sayyid suke ciki tun kusan bayan dawowa Indiya dai har zuwa yanzu babu wani takamaiman labari, wanda kuma mun san tun wancan lokacin ma da yanayin jikin nasu ya tsananta. To kuma gashi an dawo da ciwon dai, kuma gashi ana zaune har yanzu da ciwo din babu labari. Kaga Allah akalla dai ko wani labari bai zo ba dai, Allah akalla mun san cewa tun a baya ma dai yanayin halin da ake ciki, ma'ana malam ɗin da yanayin jikin yayi zafi haka. To kuma gashi yanzu mun san an aje su kuma ba wani kula ake bayarwa ba, tunda mutumin da zai iya baka kula to da ya baka wannan dama din ka je ka nemi maganin ta yanda zaka samu cikakken kulawa din. Sannan dangane da abin da ya shafi batun maulidi, wanda musamman ma abin da ya yi kira gare shi na ƙarshen nan dangane da haɗin kai da kuma yin amfani da irin wannan dama ta maulidi wajen samar da haɗin kai ga al'umman musulmi. So da yawa za mu ga cewa idan muka duba su ma'ana makiya, to insha Allah ga Malam Said Khidir shi ma akalla. Na'am, salamu alaikum. To salamu alaikum Said. To masha Allah, to Said idan yana ji na dangane da abin da ya shafi wannan wata na maulidi, wato wata da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wata ne da al'umma suke rayawa da ambatan manzon tsira din da kuma tunawa da haihuwa nasa da kuma gudanar da tarurruka dangane da haɗin kan musulmi tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya. To za mu so sai da ya yi mana ƙarin bayani dangane da irin wannan yanayi da mu samu kanmu na waɗannan ranaku masu albarka na haihuwar manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, da kuma irin gudunmuwan da suke bayarwa wajen haɗa kan al'umma baki ɗaya. Na to masha Allah, to akwai alamun dai kaman yanayin network ɗin ne sai a hankali. To insha Allah Malam Abdulrahman, za mu dawo gare ku dangane da wannan batu ɗin nan.
Malam Shafi'u, kamar yadda muka ambata.
Na to masha Allah, eh gashi ya hau. Na'am, na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. To lallai sautin dai bai ƙarasowa haka. Na'am.
Wani mumini Wanda yake ya karɓi addinin musulunci.
Na'am. To lallai sautin dai kamar yana ɗan yayyankewa haka, eh haka.
Baya shigo.
To insha Allah malam, ba mu sani ba, insha Allah za mu ɗora idan an samu.
Tarurruka.
Na'am.
Wanda suke ce manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addibu auladakum ala salati khisalin.
Na'am.
Ku ladabtar da 'ya'yanku bisa ta'adodi guda uku.
Na'am.
San annabinku, san iyalan gidansa da karatun Alkur'ani. Ashe kaga sai ya fara da soyayya, dan sai kana ƙaunar mutum ne ma za ka karɓi ka yadda cewa eh wannan babu shakka ka aminta da shi dan kana ƙaunarsa, kuma ka aminta da abin da ya zo da shi dan ya zo da sifa ta gaskiya.
Gaskiya ne.
To sannan ne ma za ka karɓi mai ya zo da shi kuma ka bi umarnin abin da ya zo da shi daga Allah.
Sosai.
To babu shakka wannan dama ce babba wadda yake ta godiya ga Allah da kuma tattaruwar dukkanin musulmi na gari a wuri guda wajen wato haɓaka wannan addini da sake danƙon zumunci tsakanin musulmi baki ɗaya, ya zama an cure an zama kamar yadda Allah ke faɗa, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatin fa ana rabbukum fa'budu. Wannan al'umma ku ce al'umma guda ɗaya, kuma ni ne ubangijin ku, saboda haka ku taru ku bauta mun baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya kada ku rarraba.
Gaskiya.
To kaga Qur'ani ya kira wajen haɗin kai da riko da igiyar Allah, wanda igiyar Allah nan dukkanin malamai daga kowane ɓangare sun yi bayani cewa menene hablullahi nan.
Gaskiya.
Shine Alqur'ani, shine ainihin ahalin gidan manzon Allah, abu guda ne.
Gaskiya ne.
To kuma wannan fassara ita ce hakikanin fassara wadda ta zo daga manzo, ta zo daga kuma ainihin a'imma na ahlul bait alaihi salatu wassalam, wanda idan ba da soyayya ba sai ka ga mutum ga gaskiyar ya sani ba zai iya kore ta ba, amma saboda soyayyar nan ba ta gabata a zuciyarsa ba ta annabi da iyalan gidan annabi, to Qur'ani ma ba zai samu shiga ba.
Gaskiya ne.
To wannan kusan shine dai a taƙaice abinda zan dan fara gabatarwa.
Na'am. To gafata malam, muna godiya sosai. Gafata malam, tambaya ta gaba ko ma'ana jan hankali na gaba, wani irin kira za ku yi ga musamman malamai wanda suke ta ba da gudunmawa a irin wannan wata wajen yin jawabai mabambanta dangane da falala na wannan haihuwar manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wajen yin amfani da wannan dama din wajen kirayen al'umma din wajen haɗa kai, ba yin amfani da irin wannan dama wajen kafarta mutane da Na'am.
yake Alamta cewa shi malami ne, wato mai kira a cikin wannan addini zuwa ga kaɗaita Allah da imani da manzon Allah da imani da Alkur'ani.
Na'am.
Ya ji tsoron Allah, ya san cewa Allah ya nemi a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya san cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya bayyana cewa wanda ikira ɗan uwansa mumini kafiri, babu shakka faqad ba a biha ahaduhuma, ɗayan su lallai sai an sai da shi da wannan kalma ta kafirci. In wanda ka jefa wa kalmar kafircin ta zo ta zagaya shi ta ga babu kafirci nan, za ta dawo fa kai kanka ne bisa hukunci. Ko da kai ba kafirin bane, kana ganin kai ba kafirin, to za ta kafirta ka. Domin me? Wannan lafazin da ka jefa dan uwanka mumine wanda ya je bai zama kafirci a kansa ba, to ya zama hukuncin kai ka kafirta a doka kenan, hukuncin ka kenan.
Gaskiya.
Ya kamata a ji tsoron Allah, a kauce a daina kafirta musulmi.
Gaskiya ne.
Wanda yake ga hadisai nan da yawa wanda annabi ya ce wala la tukafiru ahlal qiblati, duk wanda zai kalli alqibla ya ce Allahu akbar, kar ce masa kafiri.
Gaskiya ne.
Balle dan an samu saɓani. Saɓani in muka duba ko lokacin sahabbai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da aka samu saɓani tsakanin su ma har da wani lokaci an ɗan yi yaƙe-yaƙe. Da yawa an samu a wajen yaƙin in lokacin sallah ya yi sukan sauko su jagorantar da ɗaya yi musulmanci, kamar yadda ya faru a waƙiya ta Karbala, suka yadda dukkan suka zo suka bi Imam Hussein sallah.
Sosai kuwa.
To ashe ka ga rikicin sai ka ga.
Idan ya zama na wani ɓangaren ya ana da addini, wasu suna yi don wata manufa ne, tunda sun yarda da musuluncin wannan har suka zo suka bi shi sallah.
Gaskiya ne.
To kaga ko da suka yi saɓanin wannan yana alamta mana saɓani ne, kusan za a kalle shi saɓani siyasi ne, ba saɓani ne addini ba. Saboda haka malamai ya kamata su ji tsoron Allah. Malaman ɗariƙa ne, malaman izala ne, da su malamai na mabiya Ahlul Bait wato Shi'a, a fito a haɗa kai, a daina kafirta juna, a daina zagin kowa. Kamar yadda mu dama alhamdulillah wannan mazhaba ta Ahlul Baiti muna kan doron koyarwa ta Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, wanda yake cewa yake gaya mutanensa, wato ce mabiyansa cewa kada ku kafirta kowa, kada ma ku zagi kowa. La takunu sabbabina wala la'anina. Zagin nan Imam Ali ya ce kar ka zagi wani, kar ka la'ance shi. Sai dai in magana ta zo wane yayi kaza, za ka iya faɗa in a buƙatar shi ma faɗan ya zo. In yi zama da wani abu ma na aibi, za ka iya suturta magana in ba ta zama tilas ba. To wanda aka hana shi zagi, ina za mu kafirta wani wanda yana ɗariƙa? Ina za mu kafirta wanda yana izala? Muddin ya faɗi kalma ta la ilaha illallah, babu shakka kafirta shi wato abu ne mai haɗarin gaske.
Gaskiya ne.
To amma ni abin da na fahimta, babu shakka shi duk inda aka samu al'umma ta taru to ana samun bara gurbi a ciki, ko a malaman akwai bara gurbi.
Sosai ko wannan
ko a na izala akwai na gaskiya wanda suka fito su faɗi gaskiya, a na ɗariƙan ma suna faɗar gaskiya sun ba sa abin nan. To amma ana samun bara gurbi masu son su raba kan al'umma, wanda kuma irin waɗannan babu shakka akwai alami na cewa suna yi wa wasu ƙasashe ko wasu ƙungiyoyi wanda suke yaƙi da addinin musulunci aiki ne, wanda za su raba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama al'umma su tarwatsa su. Shi yasa ba su da hadafi na farko sai dira akan martabar manzon Allah, sai dira akan martabar ahalin gidan manzon Allah. Kai hatta sahabban da suke cewa suna kare su, in ka koma a karatuttukan su sai ga suna zargin su da wasu kalmomi, suna kafirta ma sahabban, wanda ko da ba su fito sun faɗa a fili ba, amma in ka ji abin da suka faɗa sai ga ta ai wannan zagin da suka yi bayaban su suka yi.
Sosai ko gaskiya.
To lalle ina kira gare su su ji tsoron Allah, kuma su ji tsoron ranar da za su kwanta a kabari su kaɗai, ranar da Allah ke cewa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo mana ku kaɗai kamar yadda muka halicce ku da farko, ka je duniya kai kaɗai, haka za ka je wa Allah kai kaɗai, daga kai sai abin da ka aikata. To ka ji tsoron Allah lokacin da wuni da Allah ke cewa ‘ya'ya da dukiya ba za su maka amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa da Allah da zuciya wadda take kubutacciya daga kowane aibu. Saboda haka wannan shine kiran da zan yi a taƙaice, amma majalin yana da yawa.
Gaskiya ne. To gafata malam, wani irin kira za ku yi dangane da irin yanayi din wanda su wasu daga cikin malamai din suke kira suke rarraba al'umma? Wani irin illoli shi wannan rarrabuwan kan al'umma din yake haifarwa?
Wannan raba kan al'umma ba ƙaramin bala'i yake kawowa ba. Yanzu in muka duba Najeriya, halin da muka shiga na wannan sha'anin Boko Haram, in ba don irin waccan koyarwa ba, ana nuna musu wani kafiri ne, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta. Ka duba ka ga abin da aka yi na Boko Haram ɗin nan. Ɗan Najeriya wani ma unguwa kuɗe, wani makocinsa ne ya kama makocinsa idan ne shi yanka da sunan wannan mushriki ne.
Subhanallah.
To idan da ba a samu malamai na wato kamar yadda na faɗa akwai bara gurbin malamai sun shigo cikin al'umma ba, ta yaya za su yi amfani da kwakwalen matasa suna cusa musu irin wannan aƙida ta halatta jinin yan uwa musulmi? Ka duba jihar Borno da Yobe da Adamawa da Taraba, wuraren da aka yi barna, an ƙona makarantu, an ƙona masallatai, an ƙona coci-coci gaba ɗaya, wanda yake ba wannan ba koyarwar musulunci ba ce, ba koyarwar shugaban halitta ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ba a manta ba, lokacin da kiristocin Najirana suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Madina, lokacin ibadar su ya zo, suka ce to yau Lahadi za mu yi ibada, ya za a yi? Manzo Allah in ice a nuna musu wani je can wata kuri wata ɓangare na masallacin sahara mun na Madina, ya ce su koma can su yi ibada. Ai bai ce kiristoci ba ne, kai a kai su jeji can su je su ibada.
Wannan yana nuna annabi yana ta'alufin mutane a zo a haɗu.
Gaskiya ne.
Farkon abin da annabi yake kira zuwa shine kaɗai ta Allah. Shi yasa yake cewa da su Ahlul kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Wannan haka yake. Sawa'in bainana wa bainakum.
To wannan shine abin da yake jawowa. To amma yanzu ka kula malaman nan da suka zo yanzu, ba ma kiristocin ba, dama kiristoci ba sa gaba.
A ta tsakanin al'ummar musulmi ɗin ma.
Su ake musu musulmin ma an zo kana ɗan ɗari an ce mushriki ne kai, kana bautar kyalle ko kana bautar wani shehi.
Subhanallah.
Abubuwa iri-iri, in ba su ba ba wani musulmi, kuma ba wannan ba, in ba su ba to duk wanda zai wani abin da ya saba nasu to ya halatta a yanka shi, kuma suna danganta wannan cewa musulunci ne ba su wannan umarni, wanda kuma ba gaskiya ba ne.
Gaskiya. Gaskiya.
Suna an yi amfani da su ne su barna, su yi barna a cikin musulmin, kuma su ɓata wa addinin suna, su ɓata wa manzan rahama wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, su ɓata masa suna.
Gaskiya.
Wannan shine abin da wato suhuyoniya ta duniya take so ta cimma burinta, ta cutar da musulmi, ta kuma cutar da addinin ta kowane ɓangare, ta hanyar yin amfani da wasu gwamnatoci wanda yake ba addinin ne a gabansu ba, duniyar su shi kawai a gabansu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To wannan kaɗan ne daga cikin illolin da wannan wato rarrabuwar take kama. Don haka ina kira ga 'yan uwana 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan izalan masu hankali su fito a haɗa kai.
Na'am. Na'am.
Ba ca aka yi wai lalle ka bar ɗariƙa ko ka bar izala ka zo ka shiga shi'a ba. A'a, ka yadda abin da nake ina da hujja, kamar yadda kai ma na yadda abin da kake akwai hujja da ka dogara da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mun haɗu a cikin arkanul islamin nan, ginshiƙan musulunci a ibadun nan, sallah, azumi, zakka, haji, duka mun yadda.
Gaskiya ne.
Ba mu saɓani a raka'o'i ba, ba mu saɓani a wata lokacin da za a yi Ramadan ba, ba mu saɓani a lokacin da za a aikin hajji ba.
Gaskiya ne.
Wasu furu'a ne, rassa ne fa muka saba.
Gaskiya ne.
To dan me rassa za ta samu zo a kansu mu dinga ƙoƙarin kirge usulin na addini, tushen addini mai watsi da shi saboda reshi?
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
To ya kamata wannan mu ji tsoron Allah, mu yi wa juna wato afuwa, mu haɗa kai, gida ɗaya muke. In ka ce muna gida ɗaya da mutum, ba ruwanka dan kura ta shigo ta ce ta shiga ɗakinsa ta cinye shi, ba mamaki kurar in ta shigo ba ɗakinsa za ta shiga ba, kai inda kake fatan ta shigo sai ta shiga ɗakinka ta kashe ka.
Subhanallah. Sosai kuwa. Sosai.
Amma in kuka haɗa hannu kai da shi, ba za ku bar kurar ta shigo ta cutar da ko da karen gidanku ne, balle ma ɗaya daga cikin mutanen gidan ba.
Sosai ma kuwa. Wannan haka yake. Gaskiya ne. Na'am, to muna godiya sosai Sidi.
Na.
Sannan da ƙarshe wane irin kira za ku yi ga ko wane irin saƙo za ku bayar ga al'umma na wannan maulidi ɗin ko wannan dangane da wannan lokaci da muke na maulidi? Na'am.
Saƙon da zan ba wa su masu shirya mauludodi, sawa'un na janibin shi'a ko ɗariƙa, mu yawaita raya wato maulidin nan wajen bayyana halayya da ɗabi'u na manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mu tsaya mu tsanan bayani akan manzon Allah da irin koyarwar da iwa al'ummarsa, ba tare da muna ƙoƙarin a mai da maulidi ya zama wani dandali na zagin wani ɓangare akan wani ɓangare ba.
Gaskiya ne.
Domin wasu za ka ga misali sun zo ana a ce a yi maulidi, ai magana akan sahabban manzon Allah da gudunmawar da suka bayar.
Sosai.
Babu shakka sun ba da gudunmawa, ba kuma inkarin wannan muke ba, amma kar a dinga amfani da wannan damar a matsayin ana so ne a yi gugar zana, a soki shi'a a ce suna zagin sahabbai.
Gaskiya ne. Subhanallah.
To ya kamata zai zama ba wannan ne hadafi ba. In za ka yi maulidi, ya zama za ka yi maulidi ne don girmama manzon Allah da nuna wa Allah godiyarka bisa samuwarsa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kar ka sa wani gilli da kiyayya na wani ɓangare daga cikin masu faɗan la ilaha illallah, ka sa wannan gillin a zuciyarka akan ɗan uwanka musulmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar a yi wannan, a yi haƙuri, ya zama manzon Allah shine hadafin mu baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Girman manzon Allah shine hadafin mu, koyarwar da izo da ita da yadda i nuna jin kai ga mutane, hatta kafiran, da yadda idan ya kiransu da haƙurin da yi wajen zama da su, da wanda suke gindinsa, wanda suke cutar da shi, amma bai taɓa fitowa ya nuna cewa wane wane ba na ƙaunar wane yana cuta ta, a'a, ya yi ta haƙuri.
Sosai kuwa.
Akwai wanda suka yi masa ma abu, aka tashi za a kashe su, kamar su Zulkhuwaisira, sai ce kar a kashe shi, sai a ce ina kashe abokaina. To ashe kun ga annabi bil mu'minina ra'ufur rahim, hatta wanda ba mu'minan ba ma wannan ra'ufur rahim din ta wasu sun rabauta da ita.
Rahim. Na'am.
Idan ya kamata ya zama hadafin mu manzon Allah da kyakkyawar koyarwarsa, duk wani gilli mu cire shi.
Gaskiya ne sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
To faɗi martaba sahabbai sun ba da gudunmawa kaza kaza, amma ba da nufin mu aibata wani ɓangare ko mu gugar zana ga wani ɓangare ba. Ko mu da muke faɗar fada'il na ahlul baita a wajen mauludodi, a faɗi falalar Imamu Ali da Sayyida Fatima da sauran a'imma, ba ana faɗa ne dan a zagi wani ba, ana karanta hadisai ne wanda manzon Allah ya bayyana a kansu da irin gudunmawar da suka bayar a musulunci dan a san su, saboda kowa ya san annabi ya ce a bi su, da ya ce wanda yake so in rayuwa irin tasa, ya mutuwa irin tasa, ya shiga aljanna kusanci wanda Allah ya tanadan masa, ya bi Ali, ya bi 'ya'yan Ali. Dan ya san kamar za a tambaya, sai ya ce fa innahum khuliqu min dinati, an halicce su da yambun da aka halicce ni. A nan fa manzon Allah yana shelanta wa duniya gaba ɗaya, ni yumbuna ba irin yumbun ku ba ne, ni ba daidai nake da ku ba. Saboda haka waɗannan ma da nace a bi su ba dan wai zuri'ata ba ne kawai, a'a, su ma Allah ne ya zaɓe su daga cikin yimbin da ya halicce ni, sai ya halicce su. Kuma sai ce wa rizqu fahmi wa ilmi, sai aka arzuta su da ilimi na da kuma fahimta ta, wato su suka gaje ilimin annabi baki ɗaya da fahimta irin ta manzo Allah baki ɗaya suka gaje ta. Ashe su ne annabi yake ganin wanda ya gaje komai na wannan baiwa da Allah ya masa shi ya cancanta ya jagoranci al'umma, bai kamata wanda yake ƙasa da shi kuma ya jagoranci al'umma ba. Saboda haka ba wai ana so a aibata wani ba ne, ana fitar da falalar da Allah da manzansa suka fitar ne don mutane su ji.
Gaskiya ne.
To wannan dai kusan dan yanayin lokaci Wannan shine abin da nake ganin nan dan taƙaita kaɗan.
haka ne. To masha Allah Said, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu dai da fatan kuna bibiye da mu a To masha Allah, to muna godiya sosai.
Amin malam, na gode ƙwarai da gaske wannan gidan rediyo naku Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wanda kuma idan ba ku manta ba dai kun ji yanda malaman namu ko bakin namu suka ɗauko mana bayani. To sakamakon dai karanci na lokaci, insha Allah sai wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da su, ta iya ya zamto mun ƙara amfanuwa da su baki ɗaya. To insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, idan mu dawo kuma insha Allah za mu waiwayo zuwa gare ku domin mu ji taku gudunmuwan, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya magajin anbiya, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Ni da sunan Khaliƙina wanda ya yi gangar jikina, ya saka ruhi ko auna dan na bauta marmarina, kafin zuwan wata rana da za mu taru gabansa duka gaba ɗaya, zai hisabin gaskiya. Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya. Rabbana bawanka ne ni mai yawan zunubi da rauni, na fake da Imam Husaini.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wanda a yau dai muna tattaunawa ne dangane da wannan wata mai albarka, wato wata da aka haifi manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda na yi mana alkawari dai cewa idan muka dawo daga hutu insha Allah za mu waiwayo zuwa gare ku domin mu ji taku gudunmuwa. To insha Allah akwai Malam Hussaini Yunus a kan line. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Malam Shafi'u.
To, wa alaikum salam, Malam Husaini Yunus, barka da warhaka.
Malam Shafi'u, Allah.
To ilahi, to ilahi amin.
Kiran mu ga ni har ma da zan nasiha dole mu da karantarwar mu shine koyarwar shi wanda
Na'am. To lallai da yake maganan dai kamar tana ɗanyi.
Allah ya ce wato shi rahama ne ga
Gaskiya ne sosai kuwa.
Wato jagoran mu abin da yake nuna mana kenan, kuma al'ummar duniya za su shaida a haka har.
Gaskiya ne.
Misali mun ga kuma ana haɗa kai. To rashin haɗa waɗanda ba a haɗa kai masu yi ma Yahudawa aiki ne. Wasu Yahudawa na da kafa sun yi zuru sun sa mana ido muna kashe.
Wallahi sosai kuwa.
Muna musu baya.
Sosai kuwa.
Mu ci gaba da kashe kawukan mu. To su ne wanda ba sa son a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Suna kare wa tsayayyen halitta ba.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai, Malam Hussein.
Shi ne kuma zai kawo wato razana ga Yahudawa da makiya musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kawo musulmi baki ɗaya.
To ilahi amin. To ilahi amin.
Allah ya gaggauta fato mana jagoran mu, Allah ya ƙara musu lafiya.
To Ilahi amin. To muna godiya, Malam Hussein. To akwai Malam Ibrahim Mukhtar shi ma kalla. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Ibrahim Mukhtar, barka da warhaka.
Malam Shafi'u, barkanku da ƙoƙari.
To alhamdulillah, sannun ku dai.
Ya maulid kuma?
To alhamdulillah, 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 Malam Ibrahim Mukhtar.
Ya farin To ina ma manyan baki babban godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya saka musu da alheri. Sai Kidir, Allah ya saka da alheri. Wannan tsokaci da sai Kidir yayi da dukkanin al'umma za mu ji mu amfani da shi, to da ya zama na cewa insha Allah shikenan ya zama cewa mun samu hanya. Ya zama na cewa an zo gurin maulidi ka faɗi abin darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda domin shi dama muka tare muke yi. Yana da matuƙar muhimmanci wannan kira da kirgi, kuma ko ba komai ban mu manta da abin da aka yi mana ba, duk da dai muna cikin watar maulidi. Irin wannan lokaci da jahiliya ko kuma in ce jami'an tsaro suka zo suka afka mana, ya zama da cewa suka kashe yan uwanmu, suka birne su da rai, ya zama da cewa kuma suka kama jagoran mu Malam Zaki, suka harbe shi, suka kama ne ake suka harbe ta. Ba za mu manta da irin wayannan abubuwa kuma sun ki barin a cikin lafiya. Amma kuma ya kamata ma su al'ummar Najeriya su yi duba da wani abu ɗaya. Yanzu gashi nan shi ba da lafiya, ya tafi can Ingila ne, ya je a duba lafiyarsa. Kuma alhanin kafin ya hau wannan mulki yana cewa wannan kasan in ya hau zai gyara asibitoci, za a daina fita ana neman lafiya a nan kasa, za a riƙa neman lafiya. Amma shi tun da ya hau bai taɓa zuwa asibiti ba, bai taɓa zuwa nan gida Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Sai dai fita. Kuma bini bini ba shi ba shi a wannan, sai dai je ganta likita, ya je ganta likita. Ya kamata ya iya ganewa cewa wallahi tallahi dukiyar mu ne, kuma duk kasan mu ne, ba kuma za mu yafe mishi ba.
Gaskiya ne.
Muna nan kuma muna bin sa bashi, kuma za mu ɗauki fansa in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
Mai magana Ibrahim.
To muna godiya, Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kara ma jagoran mu lafiya.
To ilahi amin. To ilahi amin. To ilahi amin. To insha Allah akwai Malam Tasiu Haruna kalla. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
To Malam Tasiu, barka da warhaka.
Amin malam, ya gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam Shafi'u, Ubangiji Allah ɗaukaka ku, Allah
To ilahi, to ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai, Malam Tasiu Haruna, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. To bari mu leƙa ɓangaren abin da ya shafi saƙonni. Akwai, to insha Allah akwai Malam Ahmad Caji ya wuri akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Malam Ahmad, barka da warhaka. Na'am. Malam Ahmad, bismillah. Malam Ahmad na tare da mu?
Assalamu alaikum Malam Shafi'u, barka da wuni.
To wa alaikum alhamdulillah, Malam Ahmad.
Masha Allah, yaya aiki?
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Malam Ahmad.
Yaya mauludi?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam Shafi'u, ina gaida malaman da aka gayyato mana, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu kyakkyawan
Ilahi.
Na alkhairi.
To, ilahi amin.
Malam, Allah ta'ala ya ƙara haɗa musulman duniya hankali gaba ɗaya, mu dawo bisa ga haulin lahi.
Ilahi.
Annabi da Qur'ani.
Ilahi amin.
Muna gaida sauran al'umman Musulmi masu ainihin taya mu wannan murna da kuma taya dukkanin musulmi gabaki ɗaya, muna musu fatan alkhairi.
To, muna godiya. To, masha Allah, muna godiya mu ma baki ɗaya.
Kiristocin wanda ke suma suna da wannan kyakkyawan fahimta, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
To, ilahi amin, ilahi amin. To, muna godiya.
Malam Zakzaky hafizahullah, Allah ta'ala ya ba shi lafiya alfarma annabi.
To, ilahi amin, ilahi amin.
Malama Zina, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Yan uwa da ke gidajen yare daban-daban, Allah ta'ala ya kwato mana su alfarma annabi da su a cikin alfarma annabi da Qur'ani.
Ilahi. Ilahi. To, ilahi. Ilahi amin. Muna godiya sosai, Malam Tasiu. Allah ya saka da alkhairi. To, insha Allah akwai Malam Muhammad Rabi akan line. Na'am, assalamu alaikum. To, insha Allah Malam Muhammad, shi ma kiran tasa ta yanke. To, bari mu koma zuwa dai ga abin da ya shafi sakonnin da suka zo hannunmu. Akwai sako na dan uwa Malam Adam, Malam Maduri, ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya sosai da sakonninku ko wannan shirye-shirye da kuke gudanar mana, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To, mun ma muna godiya sosai, Malam Adam, da fatan kai ma Allah ta'ala ya maka sakayya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Shamsuddin Idris Sharif yake cewa ina taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murna na wannan wata da aka haifi fiyayyen halitta, Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna tawassuli da wannan wata mai albarka, Allah ya gaggauta kwato mana jagoranmu kuma shehinmu Sheikh Ibrahim Zakzaki daga hannun azzalumai. To, Malam Shamsu Idris Sharif daga Potiskum kenan, muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Malam Rabiu Saminaka yake cewa labbaika ya Rasulallah, Allah muna kamun kafa da wanda aka haifa a wannan wata mai albarka, sannan kuma muna Allah ta'ala ka faranta ranmu da kuɓutar mana da jagoranmu da sauran ma'ana 'yan uwanmu baki ɗaya. To, muna godiya sosai, Malam Rabiu Saminaka kenan, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. To, insha Allah akwai Malama Amina Kallai. Na'am, assalamu alaikum, Malama Amina.
Ni ne ba 'yan Shi'a ba ne, amma ina ganin Alwilaya gaskiya a yana min daɗi, kuma kashe-kashen da aka musu nan gaskiya bai daidai ba.
Gaskiya ne, Malama Amina. To, muna godiya sosai, Malama Amina.
Abin da zan faɗa kenan yanzu ne.
To, masha Allah. To, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi.
To, sai an jima, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To, ilahi amin, ilahi amin. To, muna godiya, Malama Amina kenan. To, insha Allah akwai wani dan uwa din akan lana. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Malam Ibrahim.
To, assalamu alaikum, sunan malamin?
Malam Biyu.
Malam Kabiru an haka ne? To, masha Allah, bismillah.
Malam Kabiru, an yi na lafiya?
To, alhamdulillah, Malam Kabiru.
Kamar kullum zuwa na Kabiru ana haka daga Najeriya, Kaduna.
Na'am.
Lallai ina gaida manyan malamai da aka gayyato.
To, masha Allah.
Wurare daban-daban, muna musu barka da haka.
Na'am.
Sannan ina mai cewa idaka ya Rasulallah nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi wa mali wa kullama karama li rabbi ida karamatika wa haifatika wa unsawarika wa sharifika wa ardik.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine. Ina gaida Ahmed Yawuri Caji.
Na'am.
Ina sa shi murna na Maulidin Nafi.
To, masha Allah.
Shine a ƙarshe na ƙarshe hatamin na zilla. Free free Sheikh Zakzaki.
To, muna godiya sosai. Muna godiya sosai, Malam Kabiru ana haka, da fatan Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi. To, akwai dan uwa Malam Sa'adu Mu'azu akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Malam Shafi'u, Malam Sani Mu'azu ne.
To, masha Allah, Malam Sani Mu'azu, barka da warhaka.
Yaya ƙoƙari, ya maulidi, Malam Shafi'u?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, sai godiya.
Muna murna, muna murna.
Gaskiya ne.
Muna murna, muna taya dukkanin shehunan mu murna da dukkanin malamu da dukkan al'umman dukkan yan uwa masoya ahlul baitin manzon Allah.
Sosai kuwa. Gaskiya ne sosai kuwa.
Muna taya dukkan mumini mai farin ciki da samuwar manzon Allah. Muna taya shi farin ciki da wannan lokaci.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Albarkacin Wannan wata Allah ya ba wa Malam Ibrahim Zakzaky lafiya, ya dirka ke makiyansa na gida da na waje. Allah ya mana maganin munafukai.
Ilahi amin, ilahi amin.
Albarkacin wannan wata Allah ya haɗa kawunan yan uwa, Allah ya maishe da zukatan mu ko mi za mu yi dan Allah.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ina gaishe da Malam Abdulrahman, ya gaishe mun da Malam Muhammad, a gaishe mun da dukkan sauran yan.
Masha Allah, insha Allah duk za su ji. Muna godiya sosai da fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ina gaishe da Sharif Sunusi Kano, ina gaishe da Sheikh Malam Yusuf da dukkan yan uwa na Alwilaya.
Masha Allah.
Da dukkan masoya manzon Allah.
To muna godiya baki ɗaya. To insha Allah muna godiya sosai. Wa alaikum salam. To insha Allah akwai dan uwa Sulaiman akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wannan bai manyan baki da gayyato mana. Gaskiya mun karu da abubuwan da suka nuna mana da bisa ga yanayin yadda mauludduka da suke gudana.
Gaskiya ne.
Misali kamar da mutanen gari da kuma su yan uwa.
Gaskiya ne.
Ya kamata dama wannan bayanin da suka yi, dama ya kamata dukkanin su yan uwa su sani cewar ana yin maulidi ne domin Allah.
Gaskiya ne.
Kuma maulidin da ake yi ba ana yi bane domin su waɗanda ba sa yin maulidin a nuna musu cewar wai ana yi domin su su ji haushi ko wani abu. Ana yi ne domin Allah, kuma haka ya kamata a ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka mun gode da wannan abubuwan da suka yi mana, Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
To ilahi amin.
Allah kuma muna roƙon ka Allah ka kwato mana jagora Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Ilahi
Allah ya ƙara wa ainihin uwar gidansa lafiya da kuma dukkanin yan uwa gabaki ɗaya. Allah ya ba su haƙurin jure wannan waji'a da ake ciki, wannan jaraba da Allah ya sanya mu a ciki.
To muna godiya sosai Malam Suleiman. To muna godiya da fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, labbaika Rasulullah, Happy Maulud. Sako daga Tahir Ahmad. To Malam Tahir Ahmad, muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo daga Zaria yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u Haruna da masu jawabi, Allah ta'ala ya biya. To insha Allah akwai wa alaikum salam Malam Jamilu daga Lagos, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Jamilu. To lalle da alamu ta yanke kenan. Na'am, assalamu alaikum. To masha Allah. Akwai sako na dan uwa Malam Sa'idu Bomo daga Zaria yake cewa yana godiya sosai. To insha Allah akwai Malam Ahmad Caji akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Shafi'u, barka da wuni. An wani lafiya?
Alhamdulillah Malam Ahmad.
Malam Shafi'u, na gode sosai da kulawa.
Allah sarki Malam Ahmad, muna godiya sosai.
Abin da na manta shi ne in gaida gwani na Malam Kabiru ana haka.
To masha Allah.
Cikin haka a watan Mauludi kuma sai bugo ana haka, kuma na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi To masha Allah, muna godiya sosai.
Na gode sosai. Na gode sai sa.
To ilahi amin, muna godiya. To akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo yake cewa yana godiya sosai ga masu jawabi, Allah ta'ala ya biya, hafi Maulud. Na'am. Malam Jamilu, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Bismillah, bismillah, muna jinka.
Sunana Sadiq Umar daga Sokoto.
To masha Allah.
Da farko dai ina yi muku murna da zagayowar wannan wata.
To masha Allah.
Haihuwar yayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Nan kuma ina taya dukkanin ma'aikatanku murna da zagayowar wannan rana.
Masha Allah, to muna godiya sosai.
Abin da ne so in ɗan ƙara bayani a kan muzahara ta Sokoto.
Na'am.
Shi ne
To insha Allah ko za ka ɗan rage sautin tibin da ke kusa da kai sai ka ji mu ta waya kawai Malam Jamilu.
To insha Allah.
Na'am.
Shine.
Na'am. To insha Allah akwai malam.
Na wasu bayan Allah wa'in sun zo maulud daga wani gari jiya.
Na'am. Na'am.
Da daddare suka kwana a nan. To saboda shauƙin su da manzo alaihi wa sallam ba su yi la'akari da bambancin kila aƙida ba, sai suka shiga cikin wannan muzahara ta mauludin na Sokoto.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Har aka tambaye su su daga ina suke, suka faɗi dai daga wani gari suke.
Allah sarki.
Sun zo mauludi ne jiya Suka ga ana maulidi na zagayen manzo Allah, su ma sai suka shiga.
Gaskiya ne.
Lallai wannan abin ya burge ni sosai.
Gaskiya ne.
Shine nake.
To masha Allah, Malam Murtala, muna godiya sosai.
Hello. Kuna ji na ko?
Eh, muna jinka, muna jinka.
Okay.
Na'am.
To sai kuma abin da zan ɗan yi kira dangane da sauran al'ummar gari shine kila musamman ma masu keke kuce a kan mauludi. Abin da ya kamata su fahimta shine shi mauludi wani abu ne wanda mutum yake nuna murnarsa daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne.
To ya kamata su iya fahimtar shi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To insha Allah akwai Malam Murtala daga Yawuri. Na'am, assalamu alaikum Malam Murtala. Assalamu alaikum. To lallai Malam Murtala shi ma ta yanke dai. Da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Muhammad yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ta'ala ya kara kusanci ga manzon rahama Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. To muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Abba Kwamfuta daga Potiskum muke cewa assalamu alaikum, barkanku da ƙoƙari da wannan lokaci, mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam, da fatan kuna lafiya. Kuma kamar kullum ina ƙara taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murna na zagayowar wannan wata da aka haifi manzon tsira. Ya Allah ka nuna mana, kuma muna tawassuli da wannan wata mai alfarma ka ƙara kare mana jagoranmu. Wa alaikum salam. To Malam Murtala, barka da warhaka.
Malam Shafi'u, ina wuni?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Malam Murtala.
Ai Malam Shafi'u, muna murna da wannan wata mai albarka.
To masha wa sallam, masha Allah.
manzon Allah sallallahu alaihi To insha Allah mu ma nan ya wuri, insha Allah za mu burge manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Masha Allah, to
nan garin ya wuri Allah so ya yarda.
Yayi kyau sosai Malam Murtala, Allah taimaka.
Allah ya tabbatar da mu.
To ilahi amin, ilahi amin.
Na gode kware, ina gaida su Malam Sheikh Judi, Allah ya saka musu da alkhairi.
To masha Allah. To masha Allah.
Doke kare ina gaishe.
Allah sarki, to Suna godiya sosai.
Allah ya ba su malam lafiya. Su malama Zinatu, Allah ya ba su lafiya.
To ilahi amin.
Allah sallallahu alaihi wa
Ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai Malam Murtala ya wuri kenan. Da fatan Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Al'asan. To insha Allah akwai wani dan uwa daga Burkina Faso. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To akwai sako na dan uwa Alhassan Jalo daga Burkina Faso ke ce assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah shi yi muku albarka, kuma Allah ta'ala ya kwato mana jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki a hannun mayagun gwamnatin Najeriya. To muna godiya sosai malam, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya amsa addu'o'i Na Malam Ismail Ahmad, barka da warhaka.
da cewa kan Shugabanmu yana ainihin hannun ainihin azzalumai.
Na'am.
Amma dai alhamdulillahi muna cikin farin ciki ko muna tawassuli da wannan rana.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu ta'ala ya kwato mana shi daga hannunsu.
To ilahi amin.
Shi ba shi lafiya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ismaila daga Katsina, na
To Malam Ismail, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Malam Kabiru ana haka yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, kamar kullum dai Kabiru ana haka daga Najeriya Kaduna, gaisuwa da jinjina ga malamanmu da masu gabatarwa, ina mai cewa labbaika ya Rasulallah. To muna godiya sosai da wannan sako naka Malam Kabiru ana haka, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Adamu Abubakar. To insha Allah akwai Malam Jamilu daga Katsina kan line. Assalamu alaikum.
Muna tawassuli da wannan wata mai albarka, Allah kwato mana jagora.
To ilahi amin, ilahi amin.
Muna jinjina ga Malam Yakubu da ya je to ya tsaya aka yi abin nan lafiya aka tashi lafiya.
Na'am.
Ɗaukaka musulunci da musulmai baki.
To ilahi amin, ilahi amin. To ilahi amin. Muna godiya sosai Malam Jamilu da. To insha Allah akwai Malam Shu'aibu Dutsen ma kan line. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Shu'aibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina gaida gabatar da wannan shiri.
To masha Allah, ina godiya sosai Malam Shu'aibu.
Ina kuma taya dukkan yan uwan musulmi da murna wannan wata mai alfarma.
To muna godiya sosai.
Sannan yana tawassuli da Allah da manzonsa Muhammad, Allah kwato da jagorar daga hannun azzalumai.
To ilahi amin, ilahi amin.
Tashi.
Lafiya, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya sosai, Malam Shu'aibu, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Adamu daga Burkina Faso kan layi. Na'am, assalamu alaikum. To lallai ila dai za mu ba da haƙuri sakamakon lokaci ya yi haka. Da dai akwai wannan saƙo, bari mu ɗan ƙarasa shi. Saƙo na ɗan uwa Adamu Abubakar yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna taya ku murna da zagayowar wannan lokaci." To insha Allah akwai Malam Ibrahim akan lokaci akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Ibrahim 'Yan Bala Tsafe.
To masha Allah, bismillah.
Malam, ina gajiya, al'amura, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, Malam Ibrahim.
To muna yin marhaba da wannan wata, babban wata mai alfarma.
Masha Allah, masha Allah.
Na haihuwan halitta. Ubangiji Allah ta'ala ya sada mu da shi, ya sa muna cikin masu Cikin ceton shi.
To ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala ya kwato mana Maulana daga hannun azzalumai.
To ilahi amin.
Ya ba shi lafiya tare da sauran yan uwa baki ɗaya.
Ilahi amin, ilahi amin. Na'am. To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. To masu kallo baki daidai a nan za mu nannaɗe taburman shirin dai, sai dai mu ba ku haƙuri idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. To a madadin ni da na gabatar da kuma babban bakonmu Malam Abdulrahman Adam da kuma masu ɗaukan hoto da sauran wanda suka haɗa mana wannan shiri baki ɗaya, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Yan uwa almajiran malam na nan Kwanni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna son mu ma mu dan murna mu nuna jin daɗin mu.
To masha Allah, to bismillah.
Da wannan gidan TV mai albarka.
To masha Allah, bismillah. To muna godiya sosai da fatan muna godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna yi.
To mun gode sosai, mun gode. To muna ƙara dai miƙa godiyarmu ga masu kallo baki ɗaya da masu sauraron wannan tasha taku mai albarka. To sai dai mu ba da haƙuri dai da yake lokacin yayi, Malam Abdulrahman. Na to insha Allah. To muna godiya sosai dai da fatan Allah ta'ala ya bar zumunci kuma ya saka da alkhairi, kuma muna taya ku dai murna na zagayowar wannan wata na maulidin manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a madadin ni da na gabatar, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.